وهو يحاوره: أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. عسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da maimaita godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu ikon kawo ziyara wannan babban masallaci, kuma masallaci na Juma'a. Bature ya ce Friday Congregational Prayer Mosque, a wannan anguwa ta Anka, kuma a nan birnin tarayya Abuja. Ba don komai ba sai ziyara ta ƙauna da soyayya irin ta addinin Musulunci. Ina gabatar da addu'a ga ɗan uwa, abokin aiki, masoyi, wanda ya ɗauki gabarin gina wannan masallaci, Ambassador Mansur. Ina addu'a Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Akwai alkawari da Annabi ya yi wa duk wanda ya gina wa Allah masallaci. Ina addu'a Allah ya cika maka wannan alkawari.
Amin.
Wannan alkawari ne wannan shine hadisin Usman dan Affan, Allah ya ƙara masa yadda. Usman dan Affan ya ce da kunne na, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci ba dan riya ba, ba dan raba kan jama'a ba, ya gina domin neman yardar Allah, to shi kuma Annabi yana masa albishir, Allah ya gina masa gida a aljanna. Allah ya sa sanadiyar wannan aiki da kai gidanka yana can aljanna, an gama kai ake jira ka shiga. Babu shakka a rayuwata na fara haɗuwa da ambassador a ƙasa mai tsarki a lokacin yana Saudiya, a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugaba shi ya fara gabatar mun da ambassador. Ya ce, sakatare, kaga wanda? Na ce, ya ce ɗan garinmu ne, daga jiha da muka fito, kuma mutum ne mutumin kirki mai son addini. Wannan ita ce farkon fuɗata da ambassador. Tun daga lokacin kuma har zuwa yau, babu shakka ba abin da nake gani sai aikace-aikacen na alkhairi. Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Masallaci babbar magana ne.
A addinin Musulunci, masallaci yana da matsayi na musamman. Ya za ka gane wannan? Duk inda ka ga gida, za a gaya maka mai shi. Ko? Na a ce gidan gwamnati, na a ce gidan Bola Ahmad Tinubu, na a ce gidan Alarama Nasiru Gwandu, nan a ce gidan Sheikh Abdullahi Bala Lau, nan a ce gidan Alhaji Tanko, nan a ce gidan Alhaji Dan Asabe, can a ce gidan Alhaji Na Ta'ala. To shi masallaci gidan waye? Yanzu ne masallaci zai nuna maka matsayinsa. Shi da aka zo masallaci sai Allah ya ce wa annal masajida.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce ku sani fa shi masallaci ba gidan kowa ba ne, ba ɗakin kowa ba ne. Shi masallaci lillahi, na Allah ne. Babu wani ɗaki da Allah ya jingina ɗakin zuwa ga zatinsa sai masallaci. Allah ya ce masallaci ba na kowa ba ne, masallaci na waye? Wa annal masajida lillah. Allah ya ce masallatai ba na kowa ba ne, na waye? Na Allah ne. Shi yasa baka isa gina masallaci ka ce wannan masallaci yan izala ne, sai dan izala zai shiga ya sallah ba. A baka da wannan hurumin. In dai ka gina, na waye? Na Allah ne. Ba ka gina masallaci ka ce wannan na yan gargajiya ne, in ba ka gargajiya ba za ka shigo ba. Na waye? Na Allah ne. Ba dama gina masallaci ka ce wannan na yan ɗariƙa ne, banda ɗan ɗariƙa ba wanda zai shigo. A ba nasu ba ne, na waye ne? Na Allah. Shi masallaci na Allah ne. Ba mai shi, wa ke da shi? Yanzu ga ambassador ya gina mana masallaci. Wai duk wanda ka gani a raye akwai ran da zai bar duniya. Ran da ta Allah ta kasance zai bar duniya, da Allah barin tambaye ku, idan an zo rabon gado za a raba da wannan masallaci? Idan yayan ambassador suka ce billahi lazi ba wanda ya isa, sanda babanmu zai gina masallacin nan ba wanda ya ba da gudunmawar kwandala da kuɗin shi halak malak, ya mutu, sai a raba mana, sai mu ce me? Ba za a raba muku ba. Daga ran da babanku ya kammala gina masallacin, to daga ranar ya zama ba nashi ba, ya koma nawa? Ya koma masallaci kuma na Allah ne. Lalle masallaci da girma yake, da daraja yake. Shi yasa in ka shiga masallaci ba sai an gaya maka nan ɗakin Allah ba ne, baka da buƙatar a gaya maka. Protocol da ake gudanarwa a masallaci kaɗai ya isa ya gaya maka nan ɗakin Allah ne. Yanzu mu ɗauka wannan sallar da za mu yi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana cikin masallacin nan. Mu ɗauka mataimakinsa Kashim, shi ma musulmi, yana ina? Mai martaba sarkin musulmi, His Eminence, mai alfarma Alhaji Sa'adu Abubakar yana nan. Mai martaba Sarkin Zazzau yana nan. Sarkin Kano yana nan. Sarkin Gwandu yana nan. Idan za a yi sallah, wa zai wuce gaba? Wataƙila liman ko kuma bai da shi. Amma ga shugaban ƙasa a ina? A baya. Ga liman a ina? Kai kana jin ba ɗakin Allah ba ne, akwai wanda ya isa? Wallahi babu wanda ya isa. Idan liman ya hau yana kuɗuba, ga shugaban ƙasa, ga gwamnoni, ga sarakuna, kowa ya yi tsit. Allah bai yadda kowa ya magana ba. Da ka yi magana baka da sallah, ba wanda ya saka. Kowa ya tsit. Wa zai yi magana? Liman. Bai da ko sisi, ɗan talakawa. Amma ya zo da kuɗuba shafi 2 yana ta juya takarda. Sai dai ga shugaban ƙasa ya leƙa agogo ya ce to ya na iya, ɗakin Allah ne, sai ya koma ya zauna. Ba wani protocol da zai ɗaga mai takarda ya ce time yayi, babu. Nan ɗakin Allah ne. Idan aka zo za a yi sallar nan, idan liman ya ruku'u aka yi, akwai wanda ya sai ɗago? Dole za a jira sai wa ya ɗago. Kaga liman fa shi ne yake control ɗin sarakuna da shugaban ƙasa da kowa da kowa. Shi kuma babu abin da ya dame shi da ɗan rawanin sa, ɗan ɗagagge wandonsa yana Allah. An shigo ɗakin Allah. Lokacin da za mu buɗe masallacin Juma'a namu na Umar ɗan Khattab da ke Bega, lokacin Janar Buhari shine shugaban ƙasa, tare da shi muke sallah. Ranar kuma Allah ya taimake ni arha arha, ina sahun gaba, ga kafata Ga kafar Janar Buhari. Na ce, oh, mun yadda kaga dai da alaramman haka mu. In an yi ruku an dago sai dan zungurgu. To ya ka iya da ni? A ina yake? Bari ya fito daga masallaci ce sai na haɗa kafa ta shigo kasa. Ba zai yi ba. Mun taɓa yin sallah a cikin villa, irin wannan ya sake faruwa. Wato shi masallaci ba sai an ce maka ɗakin Allah ba ne. Daga yadda ake gudanar da harkokin masallacin, daga nan za a gane cewa lalle nan ka shigo ɗakin Allah ne. In ba ɗakin Allah ba, duk duniya wallahi babu wanda ya isa. Allah mun gode maka. Ba shi zai nuna maka girman masallaci ba. Duk gida da ka gani a duniyar nan ko ɗaki da gani a duniyar nan, kamin a gina shi masallaci aka fara ginawa. Sai da gina masallaci kamin a gina White House. Sai da gina masallaci, oh, balle Aso Rock kwana-kwanan nan. Duk wani gida da ka gani a duniya, kamin a yi shi me aka fara yi? Masallaci. Qur'ani ya ce inna awwala baiti.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ya ce inna awwala baitin, ɗaki na farko wudi'a da aka aje shi akan doron ƙasar nan, linnasi, domin al'ummar duniya gaba ɗaya ta ci moriya. Wani ɗaki ne wannan? Shine allazi bi Bakkata, shine ɗakin nan da yake garin Bakka. Ina ne Bakka? Makka ita ce Bakka. Me yasa ake ce mata Bakka? Li'annaha tabukku riqabal jababira, domin ita Makka tana murƙushe wuyan duk wani mai girman kai. Duk girman kan mutum ba shi ya je Makka, ranar zai rena kansa. Ranar zai me? Zai rena kansa. Sai ran da za a fita Arfa ka sha mamaki. In za a fita Mina yawmut tarwiya, kaga mutane duk an sa kayan iri ɗaya. Ka haɗu da sarkin garin ku ba za ka gane shi ba, dan baka taɓa ganin kan sarki ba hula ba. Sai an je Muzdalifa, kaga sarki da safe yana kai ba hula yana tsintar dutse, sai ka ce mahaukaci. Ya zo ina? Sai an zo Muzdalifa da daddare, kaga gwamna kwance akan kwali. Kan kwali. Akwai wani gwamna kullum nakan ba da misali da shi. Mai girma yana gwamna a lokacin, yanzu minista ne, babban ministan tsaro na Najeriya, Gwamna Badaru. Lokaci yana gwamnan Jigawa. Mun zo Mina, gashi ga Her Excellency. Ita ta ɗauka za ta zo ta samu an shirya wuri mai ɗan taushi-taushi haka da 'yan rumfuna-rumfuna a Muzdalifa. Sai ta samu gireda aka turo ta gurje wurin, aka ce kowa ya kwanta ƙasa. Aka sama mata wata 'yan leda leda ɗan wani ɗan dai kafet da bai taka kara karya ba. In ta kwanta, in ta juya nan sai wani dutse ya soke ta a nan, in ta juyo nan sai wani. Sai ya ta kalli gwamna ta ce, "Your Excellency," ya ce, "Sir." Ta ce, "Your Excellency," ya ce, "Madam." Ta ce, "Yanzu haka za a kwana?" Ya ce, "Kwarai." A nan kan ba da wani ɗan VIP VIP haka. Ya ce, "VIP ke nan ki riƙa ƙirga taurari a sama." Za ta ƙara tambaya, ce, "Wallahi ki bani bacci nake ji, in samu ni ma yi bacci na gaji." Ta ce, "Tunda Allah ne ya ce ayi, ai sai ayi." A nan gurin aka kwana. Duk girman kanka, duk matsayinka, idan ka je Makka sai ta ma sai ta hamma da gyaran kafireto. Kaga babban hakimi yana layin fitsari, wanda yana Najeriya ne sai a ce duk ku watse a bashi wuri, amma na bai ma gwada neman alfarma, in ya zo sai ga ya da layi. Idan kuka ji tausayinsa kuma kuka ce to ya zo ya wuce, ai za ku sha addu'a.
Allah muku albarka yaran nan, Allah muku, daga ina kuka fito? Allah muku, wai sun bashi layin fitsari ne fa. To wannan ɗakin da aka aje shi a garin Bakka, Allah ya ce shine ɗaki na farko da aka fara ginawa a duniya. Mala'iku suka fara gina shi. Kamin a yi ruwan dufana ya zo ya narke komi ya zaizaye ƙasa gaba ɗayanta. Daga baya Allah ya sake turo Annabi Ibrahim ya sake me? Ya sake gina shi. Daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dab da za a bashi annabtaka, nan ma mutanen Makka suka ce za su ƙara gina ɗakin saboda ruwa da aka samu ya raunana ɗakin. Amma kafirai ne, amma da za su yi contribution su gina ɗakin tun a lokacin ba musulunci, sai da suka sa kansu sharɗi, suka ce kar wata ta je ta karuwanci a bata kuɗin zina ta ce za ta kawo gudunmawa, ba a buƙata. Kar wani ya sai da giya ya kawo kuɗin, ba a buƙata. Kar wani ya je ya ci rashawa ya kawo kuɗin, ba a buƙata. Kar wani ya je ya zalunci ya kawo kuɗin, ba a buƙata. Kowa ya kawo kuɗin halal da shi ake buƙata a hada a gina ɗakin tun kafin zuwa addinin musulunci. Kuma duka suka haɗu suka yi ittifaki, wa zai ɗauki Hajar al-Aswad ya manna inda yake? Suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi suka ba wannan dama. Ba ma turo shi annabi ba. Ka gane ɗakin na waye? Ka gane ɗakin na Allah ne. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan ɗaki. Shi yasa duk duniya idan za mu yi sallah ina muke kallo? Ɗaki muke kallo. Mu da muke yamma da ɗakin sai mu kalle na gabar. Wanda ke gabar fa. Shi yasa in naje Makka ba wai ina da aya ko hadisi ba, ra'ayina ne. Kuma a bani da ra'ayina. In zan yi sallah na fi so in kalli Ka'aba ba ta yamma ba. Ba wai daga yamma in kallo ta gabar ba, domin nan nake yi a Najeriya. Yanzu na je bugun daga ni sai gola, to sai in ɗana nan, in ɗana nan, in ɗana nan, in kallo ta ta nan, in kallo ta ta nan, ko ina na ɗai me na ɗana. Ba sani ba rayuwa za ta ba da dama a sake koma ko ba za ta ba da dama ba. Allah mun gode maka da ka samu cikin al'ummar wannan ɗaki. Ba shi zai ba ku sha'awa ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya hijira daga Makka zuwa ina? Zuwa Madina. Bayan ya iso Madina, ranar Madina ta cika da farin ciki. Sahabbai suka ce wallahi har da daddare haske muke gani a garin Madina ran da Annabi ya shigo. Da daddare ba fitila amma garin haskensa muke gani. Suka ce haka ran da manzon Allah ya mutu da rana amma garin gaba ɗaya yayi duhu saboda mutuwar mutum ɗaya. Yanzu kuma har da daddare garin haske yake yi saboda garin yayi babban bako, shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun taru ana jiran manzon Allah ya shigo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shigowa, sahabbai aka zo da gudu, kowa ya riƙe taguwar manzon Allah yana ya Rasulullah a gidana zaka sauka. Yo annabi zai je Gombe, aka ba san za a rigima da ni, ni ne mai masaukin Allah yadda. Amma kun san me yake faruwa? Manzon Allah ya kalle su ya ce kallun naqa fa innaha ma'mura. Ku ƙyale taguwar ku sake ta, tana tafiya bisa umarnin Ubangiji ne. Idan taguwar ta je wurin da nan gidan Allah yake so na sauka, za ta durƙusa da kanta. To yanzu kowa ya koma da gudu ƙofar gidansa ya kasa ya tsare. Idan ta zo ƙofar gidan na gaba da kai, gaban ka ya riƙa dukan uku uku kar ta tsaya wurin. In ta wuce sai ka fara murmushi. Idan ta iso ƙofar gidanka ka ɗauka za ta tsaya, sai ta ƙara wucewa. Daga nan kai ka san an fidda ka a cikin layi. Sai da ta zo ƙofar gidan wani dattijo da ake cewa Abu Ayyub al-Ansari, kawai taguwa sai ta durƙusa a wurin. Abu Ayyub al-Ansari da ya danno da gudu da sirrin taguwar da yar jakar kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kwashe sai cikin gida da gudu da su. Mutanen Madina suka sake zuwa aka riƙe manzon Allah, kowa na ya Rasulullah gidana zaka sauka. Manzon Allah ya ce to ai shi matafi inda kayansa suke nan ne masaukin shi. Kenan ina ne masaukin? Gidan Abu Ayyub al-Ansari. Gidan Abu Ayyub al-Ansari bene ne kamar masallacin nan. Shi sama yake tare da iyalinsa. Idan sun yi bako sai bakon ya sauka ina? A dakunan da ke ƙasa. Amma da ya zo zai sauka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce matansa da ƴaƴansa su sauko ƙasa, manzon Allah ya sauka a sama. Manzon Allah ya ce a'a, inda ka saba saukar da baƙin ka nan zan sauka. Inda ka saba zama da iyalanka ba za a canja ba.
Ya juyin duniyar nan har kuka sai dai manzo Allah ya ce haka za a yi, ba za a canza ba. Ya ce to shikenan ya Rasulullah. Wannan daren Abu Ayyub al-Ansari da matarsa ba su iya yin bacci ba, wai ga su a sama, annabi yana ƙasa, sun gagara bacci. Idan Abu Ayyub al-Ansari zai tafi a cikin ɗakin a sama, bai kawai yin tafiya kai tsaye, yakan jingina jikin bango ne, yana zazzagayawa, yana rarrabawa jikin bango, wai kada ya taka daidai saitin sama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba fa annabi zai taka ba, rufi ne zai taka. Wai a bakar zama annabi yana saitin wurin a ƙasa, shi yasa jikin bango yake rarrabawa duk inda zai ci. Wajen rarrabawa akwai wani tulun ruwa, bai lura bai tunkuɗa tulun ruwa, kuma ɗakin yana yoyo. Ai da ya danna da gudu, ana tsananin sanyi, bargon da suke rufa shi ya ɗauko ya sa yana tsantsame ruwa saboda kada ruwan ya ɗiga ƙasa ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma da matarsa sa san yadda za su kwana a ranar. Abin da zai ba ku sha'awa, manzon Allah bai ce a nemo masa fili ya gina gida ba, sai ya ce a nemo masa fili ya gina masallaci. Baƙo ne, yana gidan aro, amma ba ta gidansa yake ba, ta me yake yi? Masallaci. A samu masa fili ya gina masallaci. Aka zagaya aka samu wani fili mai kyau da ya dace a santa. Aka ce ya Rasulullah, wannan filin ya dace, na waye ne? Aka ce filin wasu marayu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a kira su. Suka zo, ya ce ina so ku saida mun wannan filin in gina masallaci. Marayu suka ce ya Rasulullah, ɗauki filin, mun baka shi kyauta, mun baka shi kyauta. Manzo Allah ya ce a bana son kyauta, sai ya zan yi. Haka aka yi ciniki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya. Sannan ya ce a zo a taro a gina masallaci. Annabi da kansa yake ɗebo ƙasa a kwangiri, annabi da kansa ake ɗoro masa bulo a ka ya kawo ya aje kan sannan mai daraja da albarka. Manzon Allah akan kafaɗarsa yake ɗauko itacen dabino da za a yi rufin na masallacin. Haka aka zo aka zana masallacin, aka gina shi, aka yi rufi tare da manzon Allah, aka yi practical aiki da lebura da bricklayer suke yi tare da manzon Allah aka yi. To ai shi ne ɗakin farko da aka gina. To shi ma da ya hijira a Madina, ɗakin farko da annabi ya gina shi ne mai? Shi ne masallaci. Lalle masallaci babban wuri ne, wuri ne mai daraja. Yan uwa, masallaci na daraja guda 11. Na ambaci guda uku, amma ga alama lokacin sallah yayi. Ran da Allah ya bamu dama, ko anan ko a wani wuri, zamu dora daga inda ya tashi. Allah ya muku albarka. Wanda ya gina masallaci, Allah ya masa albarka. Jama'ar wannan anguwa, Allah ya muku albarka. Ku ci gaba da raya masallaci. Kuma babban limamin da zai jagoranci mu mai sallah, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna taron Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalo, ga alama zai shigo yanzu domin mu yi babban abin da ya tara mu.